Malamai a Majalisar Shura ta Jihar Kano, wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa akan zama da Malam Lawan Triumph domin gano cewa shin abin da ake zargin sa na shi na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓatanci a cikin maganganunsa a mazaunan iliminsa ya tabbata. Sun yi kira da a tura malamin zuwa kotu domin ya girbi abin da ya shuka. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da Majalisar Shura ta Jihar Kano ta kafa, Malam Bazalla Sheikh Nasir Kabara, shine ya nemi a yi wannan, inda ya ce su malamai ne kuma sun san cewa ba a yafe laifi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka kuma su ba kotu ba ne, ya kamata gwamna jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tura malamin zuwa kotu domin kotu ta wanke shi ko kuma ta kama shi da laifin da ake zarginsa a wannan ƙadiyya da ake.
Abubakar a kan daga murya, aikin da ya na shekara 23 a ce a rusa shi a lokaci guda. Umar a ce a rusa aikinsa a lokaci guda, ba bakan magana ba, a cikin ladabi suka yi musayar yawu tsakaninsu, amma na ce ya rugurguza aikinsu a murya a gaban Annabi. To ai ka ga inda mutum wato ko da ba malami ba ne, ya kamata ya gane wani irin haƙƙi matsayin manzon Allah yake da shi a wajen Ubangiji. Haƙƙin Annabi a wajen Ubangiji ba na wasa ba. Da wannan kare haƙƙin, da wannan darasta Annabi din, da wannan ɗaukaka Annabin da muke da shi ne Allah ya sa jihar Kano ta kai duk inda ta kai, ta yi zaga, ta yi fintin a cikin sauran jihohi. Wannan kambi ne Allah ya bamu, ya kamata mu tsaya mu kiyaye wannan kambun, mu riƙe shi da kyau yadda Allah ya bamu wannan kambi. In dai ba a ɗaga wa Abubakar ƙafa ba, ba a ɗaga wa Umar ƙafa ba, hatta sahabin da yana zuwa ya daina zuwa, Annabi ya ce ban ga wani ba, a nemo shi. Aka gaya masa Annabi yana neman ka. Ya zo, Annabi ya ce kwana biyu ba ka zuwa. Ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce an ɗaga murya a gaban ka za a rushe aiki, ni kuma bebe ne, sai na ɗaga murya nake magana, in za a gaya sai an ɗaga. A dan haka na gaba zan iya ci gaba da zuwa ba, garin in zo in sami yadda Allah kuma in haɗa fushin Allah. Ya daina zuwa. Annabi ya ce akan haka ne? Ya ce kai, Allah ya maka ya karɓa hanzarin, ci gaba da zuwa, babu komai. Wannan ayar bata ishi Allah ba, sai kuma sako da wata: ya ayyuhal ladzina amanu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Allah ya ce kan mu yadda mu sanya kiran Annabi a tsakanin ya zama irin kiran kawo kanmu. Wanda Ibn Kasir a cikin ya ce abin da ake so a kambama Annabi, a azzama Annabi, a buwayatar da Annabi, kada a bar wani ƙasƙanci ya samu manzan Allah. To tunda wani Allah da wanda suke ganin malamai in sun yi nasiha ya isa a haƙƙin Annabi, ba kuma za a iya bari. To a ɗau abin nan, gwamna wanda suka kawo ƙara a takardar da sakatare ya cewa sun ce a kai shi kotu. Mu ba shura ba kotu ba, mu ba alƙalai, abin da yake so mu ba shi shawara. To tun da kaga ina ganin mafi yawancin mu dai mun san wannan tankisi ne ga Annabi. To shashin da Allah ba lallai su su gano tankisin banda mu da su. Yanda aka ɗauka aka ba wa gwamna a kai kotu, in ya kai kotu, abin da kotu ta yi, mu daga shura mun aminta, mun yadda, mun amince. Yau in an yi prosecuting ɗinsa, gobe alƙali ya ce zo in wa bulala 10 ko gidanku ba kai daidai ba, ko ya gaya masa wani abu, ya ce tashi ka tafi, mu mun yarda. Amma haƙƙin Annabi, ni a matsayina na memban shura, wallahi ba zan taɓa yadda a san yadda haƙƙin Annabi ina da bakin da zan magana ba. Salamu alaikum.